Malam sai ya ci gaba da cewa, to sabon darasinmu shine mene? Asbabu ta'addil fi'il lazim asalata samaniya. Dalilan da ke sa fi'ili ya zama yanzu ta muta'addi, lazimi ne amma sai ya zama muta'addi, abubuwa guda takwas ne. Ina fata mun gane. Tunda mun ji lazimi bai taɓa karɓar mafu'ulin bihi, to amma ga wasu dalilai guda takwas wanda zai sa lazim, fi'ili lazimi ya sami ya zama ya karɓi mafu'ulin bihi, su ne za mu ji yau. Na farko, al'awwal, na farko alhamzatu. Alhamza tana mai da fi'ili ya karɓi mene? Maf'ulin bihi. Tana sa fi'ili da lazimi ne amma yanzu ya koma yana karɓan maf'ulin bihi. Kamar misali, kaga fi'ilin karuma, karuma Zaidu, Zaidu mene ma'ana kaman yawa. To kaman misali mu ɗauko fi'ilin, bari mu ɗauki wannan fi'ilin, kaman da ka ce ƙa'ada, ƙa'ada Muhammadu, Muhammadu ya zauna ko? To kana so ka ce Muhammadu ya zaunar da Ibrahim, ko Muhammadu ya zaunar da Musa misali. To sai ka ce aqa'ada Muhammadu Ibrahima. Kaga da fi'ilin ƙa'ada zama fi'ili ne lazimi, bai buƙatar maf'ulin bihi. To amma ƙarin ka da shi da alhamza sai ya zama kuma yanzu ya nemi maf'ulin bihi, sai ka ce aqa'ada Muhammadu Ibrahima, ma'ana Ibrahima ya zama maf'ulin bihi, aqa'ada fi'ili, Muhammadu Ibrahima. To kaga dalili na ɗaya kenan wanda zai sa fi'ili da lazimi ne amma yanzu ya koma muta'addi saboda ka ƙara alhamza. Kamar akrama Zaidu Umara, Zaidu ya karrama mane Umar. Dalili na ɗaya kenan. Ina ji na ana fata ana gane. Duk fi'ili lazimi, ku ji karatun, duk fi'ili lazimi kana so ya koma yanzu ya zama muta'addi, sai ka ƙara, kana da dama ɗaya, sai ka ƙara mashi alhamza. To sai mu je dalili na biyu da fi'ili ake koma da shi muta'addi ya koma lazimi. Dalili na biyu, at-tad'if, sai ka ninka fi'ilin, shine ake ce mata tad'if, kama sa mashi shadda. Fi'ili bai da shadda, in ka sa mai shadda, in bai neman ba bai neman maf'ulin bihi, yanzu zai dawo ya ko neman maf'ulin bihi. Misali kaman fariha Muhammadu, Muhammad ya yi farin ciki, kaga lazimi ne. To sai ka ce in kana so ka ce ma Muhammadu ya sanya ma Zaidu farin ciki, sai ka ce farraha Muhammadu Zaida, Muhammadu ya faranta ma wane? Zaidu. Kaga sa shaddanka da ka ce fariha Muhammadu Zaida, Muhammadu ya faranta. Ko kai za ka ɗora da mirin kanka, za ka ce faritu, faritu, na yi farin ciki. An gane? To za ka ce ka farantar da wani, ya ka ce farahatu Muhammada. In kana so ka ce kai ne ka sa wani farin ciki, a ƙa'idar Larabci in kana so ka ce kai ne ka sa wani farin ciki, ba za ka ce farahatu Muhammada ba, farahatu Muhammadu Muhammada, wannan ba Larabci ba ne, rakaka ne. Sai dai ka ce mene? Farahatu Muhammada, na farantar da, na sa ma Muhammadu farin ciki. Kaga ciwon karkaran ka a shadda sai ya nuna kai ka sa ne, ba kai ne ka sa kai ba. Ina fata ana gane. Dalili na biyu kenan wanda ke koma da fi'ili. Kaga farratu fi'il wa fa'il, ko farraha Muhammadu Zaida, Zaida sai ya zama maf'ulin bihi. Ina fata ana gane. Na'am, dalili na biyu kenan. Ai sai na uku, dalilin da ke sa fi'ili da lazimi ne yanzu ya dawo muta'addi shine ziyaratul alfil mafa'alatu, ƙarinka da alo baki ala wazan da fi'ilin na wazanin fa'ala, to sai ka ƙara maf'ul, sai ka ƙara alo baki, sai ya dawo fa'ala ko mafa'ala. To kana ƙara alifin ɗin nan ya nuna ya koma da fi'ilin mai neman maf'ulin bihi. Kamar misali, jalasa Muhammadu, Muhammadu ya zauna. Kaga an gane?
To za ka nuna ya zauna a wani wuri, ko ya zaunar da malamai, ko ya zauna a wajen malamai. Ya ka ce jalasa Zaidu ko jalasa Muhammadul ulama'a. Muhammad ya zaunar da wane, ko ya zauna a wajen malamai. Ina fata na kaga misali fa'ala ne, an gana, ko ƙa'ada, ƙa'adal Muhammadu ulama'a, an gane? Wa qad qaddamtu, an gane? Wa qad qaddamtu, an gane ku? To shine kaga ka ƙara ƙarinka da alifin, shi ya nuna maka ka ƙara kame da fi'ilin nan ya koma mai neman mafi'ulun bihi da mulazimi ne. Ina fata ana gane. Yanzu mun ji na ɗaya, ka ƙara alhamza. Na biyu, ka ƙara tadaifi. Na uku, ka ƙara alhamza. Duk yana koma da fi'ili da bai neman maf'ulun bihi ya dawo yana mai neman maf'ulun bihi. Na'am.